Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa, barkanku da yau, barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha mai albarka. Dan uwa, idan yau ne farkon ziyartar ka wannan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne da zarar mun ɗora sabon shiri, YouTube za ta yi gaggawa sanar da kai. Mun gode.
Yan uwa, kamar yadda kuka kalla a title na wannan bidiyon, za mu nuna muku yadda za ku fassara yaren ku, yaren da kuke so, zuwa duk yaren da kuke buƙata. Yan uwa, ba tare da mun cika ku da dogon surutu ba, domin kar bidiyon namu ya tsayi, mu je zuwa cikin bidiyon. Yan uwa, kamar yadda kuka sani, link ɗin na a description na wannan bidiyon, inda za ku je ku ɗauko wannan application ɗin, domin za mu yi amfani da wannan application ne. Yan uwa, bayan kun ɗauko wannan application ɗin, zai da zarar kun buɗe, zai kamar yadda kuke kallo hakan nan dai, zai kawo muku hakan nan. To in ka kula, ɗan uwa, daga nan side ɗin ga wani guri da aka nuna alamar English, ga na wani guri da aka nuna alamar Spanish. To ɗan uwa, in ka kula a nan gurin kuma ga nan wata alama arrow nan, double one, ɗaya yayi hannun dama, ɗaya yayi hannun hagu. What I mean kenan, kamar wannan ya bada wannan side ɗin, wannan ma ya tafi wannan side ɗin, hagu da dama kenan. To ɗan uwa, bayan ka zo, kamar yadda kuke kallo a nan gurin, abin da za ka yi kawai shine za ka zo ka danna wannan alama ga ta nan, sorry, za ka zo ka danna wannan alama ta English ɗin, wato kai abin da za ka rubuta, rubutun da za ka yi, yaren da za ka yi amfani da shi kenan, shine za ka zo nan wannan na hannun ka na hagu kenan. Wannan kuma inda aka sa alamar Spanish ɗin, abin in ka rubuta misali wannan English ɗin, abin da ka rubuta a nan gurin, to inda kake so a fassara ma ɗin shine wannan. To abin da za ka yi a nan gurin, misali wannan shine wannan English ɗin, za mu danna ta. Yan uwa, idan kun kula, ga nan yarurruka kala kala, gashi nan Afghanis, Albanians, waye waye, da yaruka da iri iri ga su nan, sai wanda ka zaɓa, sai wanda kake kusa da shi kuma. To musu misali, kamar yanzu mu muna Najeriya ne, kusan yawanci Najeriya muna amfani da yaren Hausa ne. To ɗan uwa, mu da ke muna amfani da yaren Hausa ne, ga nan wani guri da mai alama inda aka rubuta kamar kai alamar searching, search box ke, gashi nan. To za ka danna kanshi. Bayan ka danna kanshi, gashi nan ya kawo mana search box kamar yadda kuke kallo, gashi nan translate com. To za mu zo mu danna, sai mu searching yaren da muke so. Misali, mu yanzu a cikin wannan bidiyon za mu muku misalai ne da yaruka ƙwaya uku. To misali, mu yanzu bara mu yi searching yaren mu kenan, misali Hausa. Kamar yadda kuke kallo, ga Hausa nan ta bayyana, za ka taɓa kanta. To in kun kula, yan uwa, gashi nan wannan wajen misali, wajen gurin da aka ga English ɗin ta koma Hausa, shi kuma nan gurin har yanzu yana Spanish. To tunda yanzu mu ba Spanish muke so ya fassara mana, muna so ya maida mana shine zuwa Turanci. To shi ma za mu ƙara danna alaman kanshi kamar yadda kuke kallo. Za mu danna alaman kanshi kamar haka, zai kawo mana guri. To shi ma za ka danna wannan alaman search box ɗin, sai ka sa yaren da kake so ɗin. Sorry, saƙo ya ɗan takura mu. Sai ka sa, sai ka zo ka danna akan yaren da kake so a fassara ma ɗin kenan. Misali, mu yanzu muna so a fassara mana zuwa English ne. To kamar ga yadda kuke kallo, ga English ta bayyana, sai mu taɓa kanta. To kun kula, gashi nan, nan ya koma Hausa, nan ya zama English. Za mu rubuta Hausa, za a ba mu ita a English. To kamar yadda kuke kallo, misali yanzu bara mu sa "barka dai". Kaga ya nuna mana hello. To za mu danna wannan alama ta arrow nan kamar yadda kuke kallo, gashi nan alamar arrow a nan gurin. To shi za mu danna kan shi kamar yadda kuke kallo, haka nan zai kawo nan gurin. To bayan ya kawo nan gurin, in kun kula, ga guri da aka rubuta alamar barka dai, inda abin da muka rubuta kenan. To da ƙasan nan ga gurin da aka sa wani alama nan na hello. In kun kula, amsa da ta ba mu, sorry, gashi nan alamar da ta ba mu, gashi nan alamar hello an rubuta. To abin da zaka yi a nan gurin, in kana so zaka iya jin smart pronunciation, zaka danna wannan alama kamar ta speaker nan kamar yadda kuke kallo. To ba ku bara ku ji.
Hello.
In kun ji mai kyau, gashi nan tana amsa mana, gashi nan.
Hello. Hello.
Nan ɗan ƙara volume.
Hello.
Kun ji mai kyau ba?
Hello.
Yawwa. To in kana so, bayan misali yanzu wannan da yake ƙaramin kalma ce, bara mu je zuwa cikin WhatsApp namu, bara mu ɗan ɗauko wani labari kaɗan. Bara bana amma bara mu ɗan yau, bara mu ɗan, bara ku gani. Misali yanzu bara mu je mu ɗauko ɗan wani wannan ku gani. Muna so muku kwamun ne abin practically ba tare da mun canja shi zuwa wani abu dai haka ba makamancin wannan. Komai za mu je muku gashi nan normal, za mu je mu ɗauko muku gashi nan. Za mu ɗan nemo labari, sai ku ɗan yi haƙuri. Muna ɗan nemo labari wanda mai ɗan tsayi dai. Duk tsayin abu da zarar ka zo ka sa shi, Za ta ma translation ba word by word za ta ma ba, in general za ta ma, gashi nan. To yanzu kamar yadda kuke kallo a nan gurin, ga nan ɗan wani ƙaramin labari da yake zuwa nemo labarin zai ɗan ba mu wahala, sai mu koma zuwa cikin application namu kamar haka. Bayan mun haka, sai mu zo mu yi pasting nashi kamar yadda kuke kallo. Gashi nan za mu yi pasting nashi kamar yadda kuke kallo. Gashi nan yana cewa to gashi nan dai ga abubuwan a nan gurin, kun kula ga abubuwan da misali da muka ɗauko, ga abubuwan nan da muka ɗauko, gashi nan wannan shine abun da muka ɗauko, shine kuma wanda za a fassara mana yanzu haka ɗin. To bara gashi nan fassaran kuma in kun kula ga fassarar nan a ƙasan nan, ga fassarar nan a ƙasan nan kamar yadda kuke kallo. Wannan ita ce fassara. To misali yanzu bara mu gwada kunnawa mu ji.
He gave us an example of what they should do when it comes to public service.
To in kun kula kuma kun karanta mai kyau a saman nan shi ma gashi nan, in kun kula in kun karanta Hausan gashi nan duk abin da take nufi ɗin duk ɗaya ne. Duk abin da yake nufi ɗin ɗaya ne gashi nan dai. Misali gashi nan duk dai abin da yake nufi ɗin ɗaya ne gashi nan dai in kun kula dai kawai. Gashi nan yana cewa ka wannan ka fahimta mana, misali idan suka ce sun daina aikin al'umma ya za ka yi? To misali gashi nan dai abin da suke nufi. To ƴan uwa, ba tare da mun cika ku da dogon surutu ba, mu ɗan koma zuwa wani yare kamar yadda kuke kallo. Misali kamar daga Hausa muna so a fassara mana misali irin zuwa Arabic. Gashi nan Arabic ɗin nan misali, to bara mu sa barka da safiya. Misali gashi nan abin da zai ce mana. In shi ma in kana so kuma za ka iya danna wannan alama ta wannan kamar speaker nan domin ka ji abin da za su gaya ma. Gashi nan kuma za su rubuta ma a Hausa ma daga ƙasan nan gashi nan. Gashi nan sai wannan barka da safiya, gashi nan a gurin nan inda suke cewa sabahul khair. In kun kula gashi nan guri za su rubuta alamar sabahul khair. In kai kana jin Larabci ne in ka ɗan kula za ka gani sabahul khair. Bara mu taɓa mu ji ko za su karanta mana.
صباح الخير.
Yawwa, to kun ji ba. To kuma in kun kula a gurin nan ma gashi su rubuta muku da Hausa. To ƴan uwa, gashi nan yanzu mun ba da misalai biyu. To bara mu ɗan koma mu je mu ɗaɗɗauko misali wane yare za mu ɗauko ne ma. Mun sa English, mun sa Hausa. To misali kuma yanzu bara mu zo mu canja wannan alamar Hausa mu maida ta English. Misali mu maida English. Misali mu sa English nan kuma shi mu maida shi misali kamar Hausa. Za mu yawwa. Misali gashi nan za mu yi tambaya a Turanci, za ta ba mu amsa a Hausa. Bara mu sa misali, bara mu ɗan sa "Welcome to Bintukur Teach YouTube channel". To misali yanzu gashi nan mun sa, gashi nan abin za ta ba mu amsa kuma. In kun kula gashi nan daga saman nan abin da muka rubuta "Welcome to Bintukur Teach YouTube channel". To in kun kula daga ƙasan nan kuma ga wani guri kuma ta ƙara da ta sa mana alamar, gashi nan guri da take rubuta mana "Barka da zuwa Bintukur Teach YouTube channel". Wannan alamar ga ta nan, alamar copy ga ta nan. Ita za ka danna ka copy duk abin da ka fassara zuwa inda za kake so ka ɗauka. Misali yanzu mun yi copy wannan abun, sai mu je zuwa WhatsApp ɗinmu mu je mu pasting kamar yadda kuke kallo gashi nan. Kuma gashi nan yana gashi nan abin da ya rubuta mana. Duka duka dai daga nan muka kawo ƙarshen shirin namu. In waye idan ka manta baka danna mana alamar subscribe ba, dole ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne da zarar mun ɗaura sabon shiri YouTube za ta gaggawa sanar da kai. In kuma idan wannan shirin ya burge ka, kada ka manta da danna mana alamar like. Mun gode.